To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa mai sauraro. Kamar yadda kuka sani, ake kan ci gaba da cece-kuce a game da wannan fitaccen shirin fim guda biyu. A yayin da wasu majiya suke kan ci gaba da bayyanawa da cewa shirin fim Labarina fim ne na farko wanda fi kowane fim fice a yanzu haka a arewacin Najeriya. A yayin da kuma suke kan nuni da cewa wannan fitaccen shirin fim mai suna Wata Shida shi ma fim ne gaskiya wanda yanzu yana matukan trending a social media gaba ɗaya. Kamar yadda wasu suke kan haɗawa da cewa Wata Shida ko kuma Labarina. To, don Allah mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan fitaccen shirin fim guda biyu? Shin wani fim ne fi gamsar da ku sosai da zarar kuna kallo? To mai sauraro, za mu so da kusa da muku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin tare da kuma bayani mai gamsarwa wadda mu ma za mu fahimci hakan. Duba da hakan shi yake ba mu damar ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin da zaran an ɗaura. To mai sauraro, sai dai shirin fim Labarina fim ne gaskiya wadda a yanzu dai a social media gaba ɗaya fim ne wadda da yanzu har ya zama jira ake yi da kuma tambayoyi yaushe da a sake wannan shirin fim ɗin. Duba da ranar Juma'a ake sakewa da misalin ƙarfe 8 na dare har maza. To kamar yadda kuma kuka sani, wannan fitaccen shirin fim mai suna kuma Wata Shida fim ne wanda ake sake shi duk ranar Lahadi. Amma dai gaskiya wannan fim shi ma yana matuƙar gamsar da mutane. Duba da shi ma gaskiya yana tattare da wasu al'umma sosai, kuma wadda su ma gaskiya suna zaman jira a kalla ranar Lahadi yayi domin sake musu wannan fitaccen shirin fim. To masu sauraro, muna zaman jiran ku shi ku bayyana mana kalar naku ra'ayoyin a game da wannan fitaccen shirin fim ɗin guda biyu. Mun gode tare da kuma dan Allah ku sa da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Mun gode.